Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 5. Indo ta ce, "Ya Abbas, ya Abbas, hannunka, ya Abbas, ka zare hannunka. Wallahi baka san yadda nake ji ba ne, baka san yadda gaba ɗaya nake jin jikina a mace ba ne. Ya Abbas, idan hannunka yana zuwa kan jikina, wallahi baka san yadda nake jin jikina na mutuwa ba ne. Sai na ji gaba ɗaya ban da laka, sai na ji gaba ɗaya na kasa taɓuka komai. Amma kai na kalla kamar baka fahimci hakan ba ne. Shi yasa ka kalla yanzu na yi maka magana." Abbas ya ce, "Habawa, habawa, haba Indo, ke kin san ba wani abun da zai faru tsakaninmu da ke. Kawai dai shaƙuwa ce tsakanin yaya da kuma ƙanwarsa. Ni kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa, sai ka faɗa yaya. Kina ga ɗaki ya kaiwa shekara nawa?" "Zan kai shekara 20 ko 21." Ya ce, "Ok. Kawai dai na tambaye ki ne." "A'a, yaya lafiya ka tambaye?" Ya ce, "A'a, kawai dai na tambaye ki ne." Ta ce, "Oho, to shi kenan." Suna maganan nan, shi ba abin da yake ƙare ma kallo a jikinta illa ƙirjinta. Saboda ƙirjin ƙanwashin nan ba ƙaramin tafiya yake da shi ba. Amma shi har ga Allah inda za ta bar masa ƙirjinta nan a waje ya ta kallo, shi gaskiya ta biya sa. Amma da ta fahimci kamar ƙirjin nata yake ƙare ma kallo, sai ta ɗan ɗaga tawul ɗinta sama ta ɗan ɗaure shi a ɗaurin ƙirji kenan. Amma kuma ta ɗan ja shi, wannan tantsa-tantsan cinyoyinta nan sun fito. Ita bata ankara ba ma da cewa cinyoyinta suna waje. Kawai ji ta yi hannun yayan nata yana mata tafiyan tsutsa a kan cinyoyinta tantsa-tantsan nan. Kallon shi ta yi da ido ta ce, "Wai wannan kan in ka kulle nan ya dawo nan, in ka rufe nan ya dawo nan, shi kan baya gajiya da romantic na mace ne?" Haka take faɗa a cikin ranta. Ji ta ya ce, "Indo?" Ta ce, "Na'am." "Ya Abbas, yanzu mu je ciki kawai tun da kin ce kina jin sanyi kuma kina buƙatan ki huta ko?" Ta ce, "Wallahi ya Abbas, kamar kashina, wallahi ina buƙatan hutu." Ya ce, "Ok, to ba komai. Ni ma ina ga gobe Allah ya kai mu, misalin ƙarfe 10 ko 11, ina so in je gida saboda ina so na je na ga daddy na da kuma momsy na, saboda akwai saƙon da daddy na ya ce zai bani." Yana faɗan haka ya kalla fiskan Indo ya sauya. Shi bai faɗa haka ma da wani manufa ba, ya faɗa ne kawai saboda ta san cewa gobe yana so ya ɗan je gida. Amma sai ta kalla kamar ko da ita yake saboda ta rasa iyayenta, ba ta san iyayenta suna cikin wani hali ba ne. Hakan ne ya sa ta yi shiru ta canza fuska. Abbas yana ta surutunsa, bai san cewa Indo kan ma already ba ta ma jinsa ba ne. Juyowa ya yi yana wata magana, ya kalla ta yi poster tana ta faman tunani. Ta faɗa kogin tunani wanda ita kanta ba ta san ina take ba. Magana yake mata, "Indo, Indo, ƙanwata." Ina ai sai da ya taɓa ta tukunna ta yi firgit ta dawo hayyacinta. Ya ce, "Lafiya? Ina ta magana kin yi min shiru." Ta ce, "Eh, eh, me ka ce?" Ya ce, "Ai a to gaskiya ne akwai damuwa. Me ke faruwa Indo? Kina tuna me haka? Tun ɗazu nake magana, na fi minti nawa ina miki magana, ashe kina ba kya ji na?" Ta ce, "Yaya, me ka ce ne?" Ya ce, "Ok. Babu komai, ban ce komai ba." "A'a yaya, ka yi haƙuri. Ni wallahi ban ji ka ba ne. Kai ma ka san da na ji ka ai da ba zan manna maka hauka ba. Wallahi yaya ban ji ka ba ne." "Oh, dama ce miki na in Allah ya kai mu gobe ina so zan je gida saboda daddy na ya ce zai aike ni. Kuma ɗazun ma na kalla kiransa kawai dai ban ɗauka ba ne. Yanzu kuma dare ya fara yi shiyasa ba zan kira shi ba, sai dai kawai gobe ya kalle ni." Ta ce, "To ai da ka kira shi ka ji menene saƙon naka? Menene saƙon nashi?" Ya ce, "Haka ne. To shikenan ba damuwa zan kira shi." Da haka Da haka ya taimaka mata ta canza kayanta, ta sa dogon riga da ɗan wando a ciki, sannan ta jawo filo ta kwanta abinta saboda ita already ta riga ta gaji, saboda ita da zaran ta yi sallan isha shikenan bacci yake kamata. Haka ko aka yi, ta kwanta abinta tana ta faman tunani. Shi ya Abbas ya ɗauka cewa tana bacci ne, amma ita kuma a zahiri ta kulle idonta, amma a baɗini ta ta faman tunanin iyayenta suna raye ko sun mace. Allah sarki, ina ƙanwar da take ‘yar shalelansu, shekarar ta 15 zuwa 16 a duniya, duka duk kowanne ya watse ya kama gaban kansa. Da wannan tunanin ɗin bacci ya soma ɗaukan ta. Bayan Abbas ya gama abin da zai yi, shi ma canza kayan shi zuwa kayan bacci, ya zo ya kwanta a gefen Indo, yana ta saƙe-saƙe a cikin ransa, ya bar ta ne ko ya ɗan kamo ta ne su ɗan yi abin da ya kamata kafin nan bacci ɓarawo ya ɗauke su. Da haka da haka ya ji bacci ya fara ɗaukan sa, ya ce kai, ya kamata na yi abin da ya kamata saboda wannan shi ne iya rabona, kada in bar ta kuma ban samu yadda nake so ba. A hankali a hankali ya soma tafiyan tsutsa a jikinta da hannunsa, yana faman ɗan sa hannunsa a kan maranta yana ɗan shafawa har cibiyanta da ya zo yana ɗan shafa cibiyar nata. Ɗan ɗaga riganta ya yi kaɗan ya kai bakinsa kan cibiyanta yana ta faman lasa da harshensa. Wani daɗi ta ji ya ziyarce ta, amma sai ta yi kamar tana bacci ne. Ta ƙi kula sa, ta ƙi ba sa daman ya fahimci cewa idon ta biyu. Haka ya ci gaba da faman lasa mata cibiyanta da harshensa, yana ɗan cizon wajen da haƙorinsa. Abin da take faɗa kenan a cikin ranta. Ta yi ta yi ta danne saboda ba ta so ya fahimci idon ta biyu, amma ina, Abbas ba kanwan lasa ba ne. Abbas duk wani salo da wani abubuwan da zai sa ya motsa mace sha'awanta ya iya. Ya ɗauki lokaci a haka yana ta mata wasa a jikinta. Daga bisani ta wani ajiyar numfashi, alamun ta farka kenan, hankalinta ya dawo jikinta. Shi kuma da ya ga haka ya ce to, kina bacci ma ina miki abin da ya kamata, bare kuma yanzu idon ki biyu. Shi a nashi fahimtar kenan, bai san ma already idon ta biyu ba. Haka ya ci gaba da faman yi mata wasa a wannan shafaffen ciki nata ɗin. Daga bisani hannunsa ya soma ƙoƙarin haurawa sama, yana haurawa ya je har kan ƙirjinta, nan ma shafa su yake a hankali a hankali. Daga bisani ya ɗan ja zip ɗin riganta, ƙirjinta ya gani sun cicciko. Daman shi abin da yake ba sa sha'awa a jikin mace shine bai wuce ƙirjinta ba, saboda ƙirjinta a zahiri yana ɗaukansa. Ƙirjin mace yana ɗaga sama ya buga sa. Haka ya fara kallon ƙirjinta kallon ƙurilla, saboda dukiyan fulanin nata irin mai ƙwarya nan ne, ga su nan sun yi yadda ya kamata. Ƙara musu kallo ya ci gaba da yi. Daga bisani ya ga fa ba wai zai iya riƙe kanshi ba ne, hannunsa ya ɗan zura a cikin riganta. Dukiyan fulanin nan ya ɗan ci gaba da ɗan shafa kansu, yana ɗan shafa kansu, yana ƙaiƙaya su. Wani daɗi yake ji yana ta faman ziyartar hannayensa saboda yadda yake shafa su. Ya shafa su sosai matuƙa yadda ya kamata. Daga bisani ma hannunsa ya zura ta ƙasar rigar nata, ya ci gaba da faman shafa mata su yadda yake da buƙata. Ita kuma tana ta faman shure-shure a kan gado, tana ta faman danƙe zanin gado, tana ta faman harba ƙafa saboda yadda yake mata aiki a wannan ƙirjin nata. Sai da ya yi maishi mai isarsa, daga bisani ya fara sassauta mata. Rungumo ta yayi a jikinsa ya matse ta sosai, bakinsu ya haɗa waje ɗaya. Ya ci gaba da faman tsotson bakinta, ita ma tsotson bakin nasa take yi saboda ya riga ya mata duk abin da ya kamata. Ko me yake so ta yi masa za ta yi masa, saboda duba da yadda ya Duba da yadda ya fitar da ita a hayyacinta. Wato Abbas gaskiya jarumi ne akan mace. Abbas gwarzo ne akan mace. Duk wani abun da yake da buƙata a jikin mace, in dai ya dimfara, to fa gaskiya sai dai ta yi haƙuri, saboda shi ɗin gaskiya na daban ne. Bakinsa ya sa a kan dukiyar fulaninta yana da faman sha yana tsotsa. Ga shi dai ba wai ruwa ba ne yake da shi kamar wanda ake sha, amma saboda tsabar jaraba irin na Abbas haka ya cigaba da faman tsotson dukiyar fulaninta. Ya zo da bakinsa mai tarin albarka kan ɗan tsinin dukiyar fulaninta. Da yake dukiyar fulanin nata mai ƙoƙo ne a baje yake. Shine wannan ɗan tsinin kan ya fara ɗan yi ɗan dogo. Haƙorinsa ya sa da harshensa yana ɗan jan wannan abun da bakinsa. Haba zo ka ga inda Indo gaba ɗaya ta fita hayyacinta yadda yake mata wannan tafiyar tsutsa a jikinta nan. Kai, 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 ha, ya. Abin da take ta faman faɗa kenan. Daga bisani ya cire bakin nasa a kan dukiyar fulaninta. Idonsa ya ƙura wa ƙirjinta kamar yadda ya saba, saboda dama shi ne favorite rice ɗinsa, shi ne yake burge sa, shi ne yake jansa, shi ne yake ba sa nishaɗi. Kawai ya kalla ƙirjin mace hakan ɗin ba ƙaramin ba shi sha'awa yake yi ba. Daga bisani da ya ci gaba da kallo har ya ji kallon ta fara isansa. Daga bisani ya ji bacci ɓarawo na so ya kwashe shi, saboda in ba baccin ya yi ba, ba zai samu yadda yake so ba. Haka ko ya haƙura da romantic ɗinta. Ya ɗan ja musu bargon ya lulluɓe su suka kwanta, amma dai tana saman ƙirjinsa saboda hakan yake da buƙata. Ita kuma ta wani kulle idonta, ta kanne idonta, ta yi shiru. Ya cusa mata kanta a cikin wannan ƙirjin nasa. Ta yi lumui tana ɗan gyangyaɗi a ƙirjinsa. Shi ma kuwa tsabar jaraba ne irin nasa, amma shi ma a zahirin gaskiya gyangyaɗin yake ji, amma haka ya riƙe ta gamgam. Hannunsa ya yi crossing a bayanta ta danne sa, suna kan gado abinsu. Sun yi shiru suna ta faman more rayuwarsu yadda suke da buƙata. Wannan kenan. A haka bacci ɓarawo ya ɗauke su. Ba su suka farka ba sai cikin dare. Sanyi ne nan ma ya bi ya dame su saboda sanyin AC ɗin ya yi yawa. Tashi ya yi ya je ya kashe AC ɗin, ya dawo ya zo ya kwanta. Haka ya ci gaba da faman baccinsa sai da ya yi baccinsa mai isansa. Daga bisani suka ji an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Tashi ya yi ya tafi ya je alwala, ya zo ya tashe ta, ita ma ta yi alwalan ɗin. Ya zo ya ja su sallah. Bayan sun yi sallar su kenan sun dawo sun ɗan kwanta irin ɗan kwanciyar safen nan kafin gari ya waye mutum kuma ya san me zai yi. A haka suna kwance sun yi shiru. Indo ta ce, "Yaya, bari in tashi in ɗan haɗa mana breakfast tunda na kalla kamar akwai sauran abinci ko? Bari in ɗan yi warming nasa, in ya so ko shi ne sai mu ci kafin ka fita." Ya ce, "To amma kuma idan na muka cinye abincin ɗin, in na tafi ban dawo da wuri ba fa, ke kuma me za ki ci?" Ta ce, "To ba sai muyi waya ba?" Ya ce, "Eh to haka ne kam, amma yanzu kin san abin da za a yi ne? Haɗa mana kawai mu ci. In ya so ko da ban dawo da wuri ba, kya ma mai gadi magana tunda akwai mota sai ya je ya siyo miki abinci ya kawo miki ko?" Ta ce, "To shikenan yaya, na gode yaya, na gode sosai yayana. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare, na gode sosai." Wani sanyi da daɗi ya ji a ransa yadda Indo take masa addu'a na gari. Ƙura mata ido ya yi kawai yana kallon ta. Ya ce, "To shikenan, haɗa mana mu ci." Hakan ko aka yi, ta haɗa musu abinci suka zauna suka ci, suka huta, suka yi taɗin su, suka ɗan yi wasa da junansu a bakin swimming pool da yake bayan gidan ɗin. Daga bisani ma Daga wasan nasu ya kasa tsayawa haka. Faɗawa suka yi a cikin swimming pool nan suna wanka irin na jin daɗi. Haka kuwa suka ta faman wankansu har da cinununu, har da nuta a mule a je a ɓuya, a yi waye, a yi wannan, a yi wannan. Bayan sun gama wankan nasu ne suka fito suka ƙara canja kaya. Abbas ya ce, "To ni zan wuce, sai mun yi waya ko?" Ta ce, "To shikenan yaya, sai mun yi waya. Ba kin ji abin da na gaya miki ba? In kina da buƙatar abu ki ma mai gadin nan magana, ki ba sa umarni kawai zuwa ne ya so miki duk abin da kike da buƙata ya kawo miki, saboda akwai mota a hannunsa da na bar masa, sannan kuma akwai key, sannan kuma akwai kuɗi da na ajiye. Kin gane? Zai miki duk abin da kike da buƙata. Kin ji ko? In kaza ne, in Rufaida ne, in mai komai, anything unique. Kin gane? Kawai ki mishi magana zai kawo miki." Ta ce, "To shikenan yaya, na gode." Har jikin mota ta raka sa ya zo zai shiga ta ce, "Yaya, yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?" Ya ce, "Kar ki damu, ai ba wani jimawa zan yi ba. Bai wuce in dawo ko da daddare ba ko zuwa gobe ba." Ta ce, "Gaskiya yaya, zan yi missing naka sosai wallahi." Buɗe hannunsa ya yi, ta zo ta shiga hannunsa, ya rungume ta sosai a jikinsa gamgam, ya sa hancinsa a kan wuyanta yana jin wannan daddaɗan ƙamshin nasa da yake ratsa zuciyarsa. Ya ce, "Kai Indo, gaskiya ne, gaskiya kin haɗu sosai matuƙa." Saboda already daman ya riga ya so mata kaya ya kawo mata, saboda kayan da yake jikinta kenan da shi ya same ta, amma yanzu ya so mata kaya sun fi kala nawa, banda ɗinkin da ya mata ma wajen kala 10. Ga kuma kayan kanti da ya so mata, ga hijabai da sauran gyalalluka da duk abubuwan more rayuwa, ba abin da bai saya mata ba. Shi yasa ta fita 'yar gayu take da faman ɗaukar hankalin yayan nata. Haka kuwa aka yi, ya sake ta ya zo zai tafi, idonsa ya dira a kan ƙirjinta, wani daɗi da ya ji ya ziyarci zuciyarsa. Ya ce, "Kai Indo, wato ke ba?" Ta ce, "Ni me?" Ya ce, "A koda yaushe ƙirjinki ƙara burge ni yake wallahi. Ki duba fa dukiyar falinkin nan tantsa tantsa a ƙirjinki, gwanin sha'awa, son kowa ƙin wanda ya rasa." Ta ce, "To yaya, wannan kan ai ba wani abu bane. So nawa kana kama su, so nawa kana wasa da su, dan yanzu ka kalle su shine gaba ɗaya hankalinka zai tashi. Haba yayana, yayana, kar ka zama jarababbe mana." Ya ce, "Ba haka bane, ke ba ki gane abin da nake ji bane. Wato ni Allah ya min wani baiwa ne wanda in dai zan kalla ƙirjin mace, kin gane, to gaba ɗaya zan ji kawai ta tafi da ni." Ta ce, "To shikenan yaya, Allah ya kyauta, amma yaya irin wannan jaraban naka gaskiya to yaya da ka yi aure ai. Ai da ka yi aure gaskiya haka shine zai fi." Ya ce, "What, aure yanzu? Haba, aure tukunna ai ban yi hankali ba, ai ba zan yi aure yanzu ba. Ke ma kin shina." Ta ce, "To amma dai yaya ba za ka ce ba ka da budurwa ba ko?" Ya ce, "Ke kin faɗa min da surutu." Ƙara kamo ta ya rungume ta sosai a jikinsa, ya ji ɗumin jikinta sosai yadda ya kamata. Ƙirjinta da gangan ya manna su da nasa. Ya ji wani laushi gaba ɗaya ya mamaye ƙirjinsa. Ya ce, "To ƙanwana, sai na dawo ko?" Ta ce, "To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare." Wannan kenan. Yana tafiya a hanya a mota, amma ƙara gudun motar yake saboda Allah Allah yake ya kalle su, ya kalle sa a gidan su Zaliha, saboda damuwarsa kenan ya je ya kalla Zaliha kuma ya ɗan sha ɗumin jikin Zaliha kafin ya wuce wajen daɗin nasa. Da wannan tunanin nasa ya ƙarasa unguwar su Zaliha dab la'asar. Yana zuwa kuwa ya tura yaro ya ce ya kira masa Zaliha a gidan nan. Yana shiga ya ce, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. Wai ana kiran Zaliha." "Ok, in ji waye ne?" "Wai in ji Abbas ne." "Ok, to kace tana zuwa ko?" Haka kuwa aka yi. Bayan yaron ya dawo ya ce masa wai tana zuwa. Ya ce, "To zo." 2,000 ya ɗauka ya danƙa ma yaron ya ce, "Ga wannan, a je a sai alawa ko?" Ya ce, "Na gode, na gode babban yaya, na gode." Ya ce, "Ba komai." Bai wuce minti 10 da jira ba sai ga Zaliha ta fito a wani atamfa leshi mai kyawun gaske, sannan ta yafa gyale, ƙirjinta sun taso, Shi ma gogon naka dama ba abin da yake gani a jikin mace illa ƙirjinta. Wani yawu ya haɗiye maƙot saboda ya kalla ƙirjinta yadda ya ciko, ba kamar yadda ya tafi ya barta ba. Sati ɗaya kaɗai ya yi amma ya kalla ta sauya, kuma abin da ya fi sauya a jikinta shine ƙirjinta. Tana tafiya ɗagwas ɗagwas ta ƙaraso. "Assalamu alaikum." Ya ce, "Amin wa alaikum assalam. Gimbiya sarautar mata. Sannun ki da fitowa." Ta ce, "Sannun ka yaya." "O'o, wannan irin kyau haka?" Ta ce, "Kai wallahi yaya." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.